A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum ya uwana musulmi. A wancan makon na ce na ga wani abin al'ajabi, amma dan na sake ganin shi ya tabbata, to zan maku jawabi a kan shi. Na yi ba da bayani cewa akwai ilimi, akwai hankali. To, ilimi na wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sahabbanmu sun dangantaka, sun dangana ga abin da suka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su ƙari, ba su ragewa, ba su kuma ta'awili. ‘Yan uwana musulmi, ku sa wannan abu a cikin zuciyarku. Shine hasken imani. An tambayi Abdullahi ibn Abbas ma'anar wannan sura. Halaka sab'a samawatin tibaqan wal ardi mithlahunna. Ina ma'ana? Ce shi ba ruwan shi da wannan ma'ana. Ka gaya mana, ya ce ba zan gaya muku ba. Ina dalilin ku za ku kafurta? Shin wannan aya ta mece ce? Ai ba ta ibada ce ba, ta imani ce. Kuma idan muka koma ga abin da Abdullahi Ibn Umar ya ce, ya ce kowane harafi, kowace kalma, kowace aya, kowace sura tana gwada maka cewa Allah ɗaya ne, ka ji tsoronsa. Dan me za ka je ka ce wai kai za kana neman imani daga abin da baka sani ba? Sai ka karatun zamani za ka san shi. Irtifa'i, menene irtifa'i? Rafa samawati, ya Allah ya baka sani ba. Sai ka ilimin boko. To amma fa manzon Allah ya ce duk wani wanda ya iktimani, ya danne ilimi, ko kuma ya yi bayani ba a kan bayaninsa ba, ko kuma ya yi magana game da Alƙur'ani a kan ra'ayinsa, ɗan wuta ne. Kaga kenan ashe wato sai mun san kenan yadda za mu rayu. Ina fata ban cikin ɗan wuta. Kuma ina fata ba ina muku bayani ne ba akan abin da bai cancanta ba, ba shi da amfani a ranar tashin kiyama. Sai abu guda biyu shine akal, hankali. In kuna karatu za ku ji ana magana akan wai hankali menene tsakanin shi da shi da biyayya, magana wadda ba ta da hankali. Ga littafi Al-Mufradat fi Garibul Qur'an, kamar dictionary kenan ko kuma encyclopedia. Wannan littafin Asfahani ne ya rubuta shi. Abi Qasim Hussein ibn Muhammad Ma'ruf Bilragib Asfahani ya mutu shekaru 502. Littafi kenan shekarar shi 940. Na siya littafin nan a London shekara 5 da suka wuce. An buga shi shekara ta 2012. Kaga kenan duka shekarar shi nawa? Tara. 1433. Sukan rubuta yawan littattafai, yawan da aka rubuta.
Yawan da aka buga. To wannan littafin ba su faɗi nan yawan da aka buga ba. Amma na taɓa gaya muku wani littafi na Irabul Qur'an na Dausi, duka 22,000 ne aka, dubu ko 27 ne aka buga. To ina cikin 27,000 da suka sai wannan littafi. Ilimi littafi ba wanda ake ma wahayi. A'a, to eh haka ne. To a cikin wannan littafin an ba da ma'anar akal. Al'aƙalu yuqalu liquwwatin mutahayyi'atin liqulubil ilmi. Kuwa wani abu ne na cikin zuciyarka, ba gaba ba baya. An ce ja da baya ga rago ba tsoro ne ba, kamar yadda aka hana mu mu ja baya idan muna jihadi, sai dai ka ta gaba. To ita ce alƙuwa mutahayyi'atin, wadda take tana nan a cikin zuciyarka da jikinka, kamar jininka kenan. In ba jini baka da wani abin da zaka iya a duniya, kai matacce ne. Lumfashi ne, iska ne. To liquwwatin ne mutahayyi'atin liqulubil ilm, kamar sai da waɗannan abubuwan kake rayuwa. To liqubulil ilm na cewa kayi ƙabala, ilimi na gabanka, kana zaune kusa da shi. To na amsar ilimi, ka zama kana da ilimi. Wa yuqalu lil ilmi alladhi yastafidahu insanu bitilkal quwwa aqal. To wannan ilimi wanda yake shine yake rataye a kanka, kuma akan shi zaka rayu, shine yake amfani da kai na maka jagora. To shine ake kira al'aqal. Sai babban malaminmu wani daga cikinsu, Amirul Mu'minin radiyallahu anhu, ya ce al'aƙalu aƙalani, shi wannan kuwa guda biyu ce. Matbu'un at-taba'a iqra wal masmu'u iqra. To itiba'i nashi masmu'u shine ma'ana bi qari'u, ma'ana bi qari'u, matbu'un iqra'a bi ismi rabbikal ladhi khalaqa. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan magana, ya faɗi wannan umarni, ya faɗi wannan wahayi, to shine matbu'u, shine tubi'a ala qulubihim fa hum la yafqahu. Allah ba mu cikin shi. Wallahi yanfa'u masmu'un, amfanin mi iqra'a zuwan farkon Jibril ga manzon Allah da iqra'a ta farko da biyu ba ta da wani amfani. Idan lam yaku matbu'u, idan da manzon Allah bai maimaita shi ba, bai da wani amfani, ba za mu san shi ba. Kama la yanfa'u daw'ul shams, kamar yadda hasken rana ba shi da wani amfani. Wa daw'il ayn mamnu'u.
To idan idauha mamnu'un ne daw'il aini, baka da ratana. To kaga bambancin mu da mu da ku. Yanzu kai aka ce daw'il aini, kai baka san abin da ake nufi ba. Sai ka fara da, na manta, ka gani ko yanzu ƙwaƙwalwa ka ina nucleus ɗin yake, wace nerve ce? Olfactory nerve ita ce ta biyu. Sai ka san pathway nata gaba ɗaya, ka san inda ta shiga, inda ta fito daga cikin ƙwaƙwalwa, ka san everything nata wanda na koya anatomy da physiology da histology. Sai ka san cewa akwai cones da rods, yaya suke. Sai ka san cewa akwai retina. To kuma da abin da aka sani yanzu ni ban sani ba. To ƴan uwana musulmi, ilimin nan gaskiya ko jahilai ne, kowa jahili ne. Na yarda da wannan akan kullun ya amalu ala shakilatihi. To mu muna da ilimin da ke gwada mana gaskiya Allah ɗaya ne, kuma kai ɗin nan baka da wani abu wanda zaka samu, baka iya samun kwanciyar hankali, baka iya samun arziki sai ka bi Allah, amma ana gardama da mu. To sai kuma ilimi wanda yake ba jahilci a cikin shi, suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ne maqbul. Wa ila al-awwal ashara bi qawlihi subhanahu wa ta'ala ma halaka Allahu halqan akrama alaihi min al-aqal. Babu wani abu wanda Allah ya halitta mai ikrami, mai daraja, mai girma wanda ya fi hankali. Wa ila thani ashara bi qawlihi ma kasaba ahadan shay'an afdala an aqali yahdihi ila huda wa yurduhu an raddahi. Na biyun kuma shine masmu'un ma kasaba ahadun shay'an afdala min aqal. Babu wani abu wanda mutum zai je ya nema ko kuma ya aiki da shi ya nema don saboda falala ya samu sakamako afdala min aqal. Kaga ce wancan akrama, wanda kuma afdala, bambanci. Karabna ala bani isra'ila wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tabdila. Allahu akbar. Yawma nad'u kullu unasin bi imamihi faman utiya kitabahu bi yaminihi fa ulaika yaqra'una kitabahu wa la yadhlamuna fatila wa man kana fi hadhihi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Allahu akbar. Kaga kenan a karama. Kawo aya ta Alqur'ani, kowace aya kawo ta aya daga cikin Alqur'ani take. Afdalu min al-aqali yahdihi ila al-huda, jagora yake zuwa ga shari'a. Aw yuradduhu an raddai. Wannan hadisin Ibn Umar ne, hadisin Umar ibn Khattab ne, wanda Haithami bai haƙi fi ishu biyar kamin gashi nan ya ruwaito shi. Wa hadha al-aqal huwa ma'anayyu bi qawlihi wa ma yaqiluha illa al-alimun. Illa al-alimun ba alamun ba. Alimun mu kenan almajiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alimun mu ake nufi wannan, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wa kullu mawda'a dhamma laha fihi kufaru bi adam al-aqal fa isharatu ila thani duna al-awwal. Ishara ce ta masmu'u. Wa mathalul ladina kafaru kamathalil ladhi yan'iqu.
Sai aka maka aya ta Alkur'ani, ka ji kenan, baka ji ba. Na'ik babu, baka ji ba. Banda ko da kake ji kenan, du'a'an wani da'an. Suma bukmun ban falla ya aqilu wala hawdalaka min ayat sanan da yawa. Wa kullum mawda rufi'a takalifu an al-abdu li'udumul aqal fa isharatu ila al-awwal mutbi'u. Taba baka ji, baka yi koyi ba, baka yi koyi ba, baka karanta ba. To duk wani abu kuma maudu'i na biyu inda Allah subhanahu wa ta'ala ya zimmi rufi al-takalif, ya ɗauke maka takalifi bin suna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama li'udumul aqal, dan saboda kai baka da hankali, fa isharatu ila al-awwal tubi'a. Wa asal al-aqal imsak, kaga kenan asalul aqal yana nufin azumi. Wa istimsaku ka aqalil ba'ir bil iqal wa aqalul dawa'il al-batan. To gaskiya Fulani ya kamata ku bar abin da kuke, kuna da daraja, kuna da sana'a mai daraja kamar ni. Ku daga sana'a ku, duk wani abu na addini ana amfani da ku a bayyana shi. To don me za ku shiga cikin wulakanci? Ku gane gaskiya. Wakila al'iƙalu sadaqahu amil aman da ƙauli Abubakar radiyallahu anhu law mana'uni iqalan laqataltuhum. Kaji kenan ga koyi, in suka hana ka wannan abin da suke tare da wani zakka misali a wannan, ai ba ya abin sun hana shi zakka ne, ya ce ba ku isa ba, ba za ku yi sallah ba, kuna sallah ku ce ba za ku raba sallah da zakka, ba ku isa ba. To kenan ina kenan waɗanda ba su yin sallah akan sunna. To wannan shine akal. Ina fata za ku sai wannan littafin ku karanta don saboda ku ƙara samun bayani. To abin da nake so in gaya muku kewa na ɗauki tsawon lokaci shekaru da yawa muna gardama a cikin gizo-gizo. Falle ma Twitter da kuma YouTube, ina gwada kurakuranku akan abin da ni ne zan yi shaida a ranar tashin kiyama. Ba ku yi shi da ba ku sallah yadda manzon Allah ce a yi. Ran nan da ni da Hijirar Asawad duk ɗaya muke, shi ma zai fito da idanu da kunnuwa da baki ya magana. Allah, wannan munafuki ne da ya zo ya yi Allahu akbar, bai jahili ne, ba shi da ilimi, ɗan takalidi ne, ɗan bida'a ne. Kun san wannan hadisin? To ciki daga balagata ko kuma cikin shekaru 25 da na fara gane kurakuranku, to wanda yake shekara 30 Allah ba zai kira wani ba in zama shaida, da saboda ma lokacin ɗan bida'a ne, jahili ne, amma ba murakkab ba, jahili ne hafi, Don saboda ina tsammani malaman gaskiya suke gaya mana. Amma yanzu da na shekara 30 na gane ƙarya suke yi, ba jahilai ne, ba ruwana da su. Tabarra'a min. Yanzu na bar ganin malaman ƙasar waje suna aiko da hutubarsu ta Twitter minti 43 zuwa minti 45. Na ce ƙarya suke kuma sun bari sun ji kunya. Shin dama mai Annabi Isa ya ce a'a, in kana ƙasar ka ba a san ka, sai dai ƙasar waje, sai da can wani wuri za su so ka. Ba ni gani sun dawo suna minti 17, suna minti 20, 25, ko shi ma wannan bid'a ne, sallah ba ta yi ba. Sai dai akwai wani wanda ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ranar tashin kiyama. Cikin dai mu dai bayan Allah, to sallar nan ba ta yi ba, sai dai in kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ba kana kuma cikin wannan tsayuwa ba wannan ranar, sai dai wata tsayuwa daban. Dan ba ta yi a ce nan Allah ya ba manzon Allah ya wulakanta shi, ce akwai wani malami ban da shi. Wancan makon na Saudi Arabia, Makka, sun yi huɗu ba minti 15. Kuma wannan abun ba ku san shi ba, don saboda ba ku da ilimin akal na basira na gani. Ba ku da da'u shams, ba ku da aunain, akwai da'u amma ba ku da ainihin. Sai na ce abin da ban mamaki, don saboda su ma ina gwada masu kurakuransu, suna ji na suna gyarawa, amma sun ƙi gyarawa don saboda girman kai da hasada da cewa su ba su jin kunya tashin kiyama. Wannan makon sun yi minti 18. Haka ma masjidar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga minti 45 na huɗu ba 43, wanda sun ɗauki lokuta suna yi, Allah kaɗai san wannan lokaci. Kowa ya je ba shi da ilimi ake bauta. Gaskiya ina da ilimi. Shekaru 39, 1983, na zan sake maimaitawa. Na je ɗakin Ka'aba zan yi sallar magariba. Nakan je ɗakin Ka'aba, ina son hamims da yawa. Hamim surorin da nake so ne ƙwarai da gaske, na haddace su da, amma yanzu duk na ruɗe. Sai in ɗauki wannan sai in haɗa da wannan. Tunda ni tadabburi nake. Na bar ɗauki Ƙur'ani ka karanta, mu 'yan shekara 75 ba mu yin shi, tadabburi muke yi, mun riga mun haddace. Sai ka ɗauki wannan, ka ɗauki wannan, ka ɗauki wannan, ka ɗauki wannan sashi, ka ɗauki wannan sashi. Sai ce qul ya ayyuhal kafirun, sai na fita na ƙi sallar magariba. Wa taɓa yin haka? To ƴan uwana musulmi, gaskiya gaskiya ce, ƙarya ƙarya ce. Kuma ni na gode ma Allah, na ga abin da wani malami ya gaya mani, ya ce ya gode ma Allah ko ya mutu akwai wani zai fita gaskiya. Da ya ji yadda na yi wa'azi, ba zan gaya kowane malami ne ba, kuma a nan Najeriya aka yi abu. Ya ce ya gode ma Allah ko ya mutu akwai wani zai faɗi gaskiya, ba zai mutu cikin baƙin ciki ba. Larabawa sun dawo ɗakin Ka'aba da masallacin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sun ji, amma duk da haka bid'a suke yi, sallar su ba amsassiya ce ba. Shi akali yana jaddada shari'a ne, kamar yadda Ali bin Abi Talib ya ce, jaddada shari'a yake don saboda shi ne yake maka jagora zuwa aljanna. To ƴan uwana musulmi, ko jahilci yana ƙasan akali kenan, don saboda kai in baka da hankali addini bai rataya a kanka ba.
Ba shakka abin da Ali ibn Abi Talib ya ce gaskiya ne. Ya ce matsabu'un ne. Idan Allah subhanahu wata'ala ya rafa'a, ya cire abin da takalifi a kanka, to wannan dalilin akan matsabu'i ne, ba akan masmu'i ne ba. Ina so in sake diba wannan wuri don saboda in tabbatar muku da abin da na ce. Akan matsabu'i ne, to ya maka a rafa'a. Wa kullu mawdu'in rufi'a al-takalifu an abdu al-udum al-aqali fa isharatu ila awwal matbu'. To, ‘yan uwana musulmi, ya rage gare ku. Ga ɗan uwanku mai ilimi, me kuke cewa? Dama mai Allah ya ce in baƙin mutum ya maku jagora ta shiga aljanna firdausu, to ku bi shi, ku manta da launin mutane, da arzikinsu, da mukaminsu. An tambayi Ali ibn Abi Talib bambancin mu da mu da su, ya ce ba wani bambanci sai dai abin da ke cikin wannan littafi kurum, da kuma wani abu kuma wanda Allah ya maka daga falalar shi. To, assalamu alaikum.